الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar, za mu tashi mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda. Mal ce sifatul wutri wa adadu raka'atihi, siffar wuturi da adadin raka'o'in wuturi, yadda ake yin wuturi da adadin raka'a nawa ake yi, me ya tabbata daga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mal ya ce al wutru aqalluhu raka'a, wato wuturi mafi karamci ne shine al wutru, shi wuturi aqalluhu raka'atun wahida, mafi karamci ne raka'a guda, shine mafi karamcin abin da za a yi a wurin wuturi. Me dalili? Mala ce li hadisi bin Umar wa ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas, dukkaninsu sun ruwaito hadisi marfu'a, hadisan dukkaninsu marfu'ai na daga manzon Allah. Mi manzon Allah ya ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwutru raka'atun min akhiril layl, shi wuturi wato raka'a ne ƙarshen dare, ma'ana shi wuturi ana yi ne raka'a ce ƙarshen dare. Mi wannan hadisin yake nuna muna? Ma'ana dai shi wuturi ana yi ne a matsayin raka'a ƙarshen dare, ma'ana duk sallar da kai sai ya zama ka sa mata wata raka'a wadda za ta zama matsayin wuturi gare ka, ta zama ita a ƙarshen abin da ka yi ban kwana da shi na salloli. Wali hadisi bin Umar, saboda kuma hadisin dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Abdullahi shine hadisin dan Umar almadi qariban, wanda ya wuce kusa, ba mu daɗe da baro hadisin Abdullahi dan Umar ba. Abdullahi dan Umar ya ce salla, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam salla raka'atan wahida tutiru lahu ma qad salla. Kuna fahimta? Ya sallaci raka'a guda sai ta zama wuturi gare shi ga abin da ya sallata. Ma'ana mutum ya sallaci raka'a guda ta zama wuturi gare shi ga abin da ya sallata. Ma'ana kayi sallah raka'a kaza kai, to sai ka yi raka'a guda wadda za ta zama mi, za ta zama wuturi gare ka ga abin da ka sallata. Abin da ake nufi, in ba ku mance ba, hadisin da mun ka karanta baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili masna masna, sallar dare wato raka'a biyu biyu ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi tsoron asuba ta riske shi, to shi yi wuturi da raka'a guda. Kuna fahimta? Sai ya zama ta zama mai wuturi ga abin da ya sallata. Shine nan yake magana, ma'ana sai mutum ya sallaci raka'a guda sai ta zama wuturi gare shi ga abin da ya sallata. Mala ya ce wa yajuzul wuturi bi salasi raka'atin, ya halatta a yi wuturi da raka'o'i guda uku, ma'ana ka yi shi raka'a uku gaba ɗai. Shi ma ina dalilin yin wuturi da raka'a uku gaba ɗai? Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an, manzo Allah ya kasance yana sallatar raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa dulihinna, kan ma kai tambaya game da kyawun raka'o'in da kuma tsawon su. Tana son ta ba da siffar yadda Annabi yake sallar dare. Tace Annabi yana yin salloli sai shi raka'a huɗu, fala tas'al an husnihinna wa dulihinna, kan ma kai tambaya ga kyawun su da tsawon su. Summa yusalli arba'an, sannan ya sake sallah raka'a huɗu, fala tas'al an husnihinna wa dulihinna, kan ma kai tambaya game da kyawun su da tsawon su. Summa yusalli salasa, sannan ya sallaci raka'a uku. Raka'a nawa kenan? Raka'a 11. Yanzu kun ga an yi huɗu, an koma huɗu, sai an kai uku. Ana son a baka dalilin cewa ana wuturi da raka'a uku. Malam yake cewa wata juzu hazihi salasa bi salamaini. Kuna fahimta? Wannan raka'a uku da anka ce ya halatta a yi wuturi da raka'a uku, to ya halatta a yi ta da sallama guda biyu. Me ma'anar sallama guda biyu? Shine ka yi raka'a biyu sai ka sallame, sai ka tashi kuma ka yi raka'a guda ka sallame. Kaga ka bambanta su da sallama tsakanin su. Li'anna Abdullahi bin Umar, don hadisin Abdullahi dan Umar, shi Abdullahi dan Umar kana yusallimu min raka'ataini, ya kasance yana yin sallama ga raka'a biyu. In ya tashi zai yi wuturi sai ya yi raka'a biyu ya yi sallama. Bayan ya yi sallama, hatta ya mura bi ba'di hajatihi, sai ya yi umarni da sashen buƙata ce. Ma'ana yanzu ba raka'a uku zai yi ba, to sai ya raka'a biyu ya sallame, sai ya tsaya ya yi bayanin wata buƙata da an gare shi, aje a yi kaza, aje a yi kaza. Kuna fahimta? Sai ya kare sai ya tashi shi raka'a guda. Ashe kun ga an yi wuturi da raka'a uku da sallama nawa? Da sallama biyu. Mala ce wata juzu sardan, Wato tana halatta kuma a game ta gaba ɗaya, su raka'o'in guda uku sai a haɗe su gaba ɗaya, bi tashahhudin wahidin wa salamin wahidin, ayi tahiya guda, ayi sallama guda. Raka'a uku zaka yi, raka'a farko ka taso ka yi jilsatul istiraha, ka koma tashi ka dawo, maimakon ka zauna, kuna fahimta, sai ka koma miƙewa, sai ka yi raka'a ta uku sai ka zauna, tahiya guda, sallama guda. Ina fatar an fahimta. Mala ce shi ma li hadisi Aisha, saboda hadisin Aisha yar gaban goshin manzon Allah. Me hadisin na Aisha? Allah ya ƙara yadda da ita. Ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam yutiru bi salasa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wuturi da raka'a uku, la yaqudu illa fi akhirihinna, annabi bai zaunawa sai raka'a ƙarshe. Annabi yana wuturi da raka'a uku bai zauna ba, ma'ana in yayi raka'a biyu bai zama, sai ya wuce, sai ya kawo ta uku sai ya zauna. Kuna fahimta? Mala ya ce wala tusalla bi tashahhudaini wa salamin wahidin. Kuna fahimta? Ba a yin sallar a yi ta tahiya biyu kuma a yi sallama guda, ma'ana ba za ka zo ka yi raka'a biyu ka zauna ka yi tahiya, sai kuma ka ƙi sallamewa, ka koma tashi ka ƙaro guda, sai ka yi tahiya guda. Ba a yin haka nan, in ji mallan. Hatta la tusbiha salatal magharibi, har dai kada ta yi kama da sallar magariba, don in kai yi ta haka to ba ta da bambanci da sallar magariba. Ana son kuma a bambanta ta da sallar magariba. Wa qad naha an zalika, shine malam ya kafa ma hujja. Wa qad naha an zalika, yayi hani ga wannan, wai hani annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an yi hani ga wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa yajuzu al-wutri bi sab'i raka'atin wa bi khamsin, ya halatta ayi wuturi da raka'a bakwai, ya halatta ayi wuturi da raka'a biyar. La yajlisu illa fi akhiriha, kuma mutum ba zai zauna ba sai ƙarshe. Ya halatta kai wuturi da raka'a bakwai sai ƙarshe, sannan kai zama kai tahiya kai sallama. Ya halatta kai wuturi da raka'a biyar sai ƙarshe ka zauna kai tahiya kai sallama. Shi ma me dalili? Li hadisi Aisha, don hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatar dare yayi raka'a 13, yuturu min zalika bi khamsin, sai shi wuturi a cikin su, sai shi wuturi da raka'a biyar. Ma'ana annabi shi raka'a biyar, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, annabi bai zaunawa cikin komi sai ƙarshe. Ma'ana tun raka'a annabi yayi ɗai, yayi biyu, yayi uku, yayi huɗu, sai ta biyar sai annabi ya zauna yayi tahiya sai yayi sallama. Wala hadisi Ummi Salma, da kuma hadisin matar manzon Allah Ummu Salma. Kun ga har yanzu dai cikin gidan manzon Allah ne. Wato wannan addini ba a iya fahimta ta sai tare da matan manzon Allah. Don shi ita Aisha ko zamanin sahabbai in ta kai ta kawo, an kai kikikaka tsakanin sahabbai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a yi wurin Aisha. Da Aisha ta ba da fatawa, magana ta ƙare. Kun san waƙiya da ta faru tsakanin Abu Huraira da Abdullahi dan Umar, na maganar da Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo ya sallar gawa yana da ƙiraɗi, in ya raki gawa yana da ƙira, ma'ana ƙiraɗi guda biyu kenan, kowane ƙiraɗi ya kai girman dutsen Uhudu. Abdullahi dan Umar ya ce kai Abu Huraira, mu ma wanda da muke da manzon Allah, wannan bayani naka yayi nauyi. Sun ka tattauna tattaunawa ta ilimi. To wa kaka so a zo a binciko? A tambayi Modibbo. Wace ce Modibbo? Ita ce. Wato ba wai tambaya adda ban al'ajabi ba, suwa sun kai tambayar. Kuna fahimta? Saboda Abu Huraira tun manzon Allah na raye annabi ya bashi certificate, ya yadda malami na. Don manzon Allah ka zaunar da Abu Huraira wurin da ya ba da darasi, ya ce ya zauna ya wasu habbai karatu. Ya kai wannan ko bai kai ba? To shi Abdullahi dan Umar ba a ko magana. To amma tsakanin su in ta kai ta kawo sai a zo wurin Aisha. To kuma sai wani ya zagi Aisha, mu gane ka tare da shi ka ce muna Ahlus sunna haƙe. To kun ga ashe dole ka mutunta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da ita, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yutiri bi sab'in aw bi khamsin, annabi yana wuturi da raka'a bakwai ko da biyar, la yafsulu bainahunna bi taslimin wala kalamin, baya bambancewa tsakaninsu da sallama ko kuma magana. Ma'ana manzo Allah zai sole su gaba ɗaya, baya bambancewa da sallama ko magana. Ma'ana annabi sai ƙarshe yayi tahiya yayi sallama. Wai kamar kana son ka tambaya, wai meye fa'idar waɗannan sallolin da ake cewa ka yi da daddare sannan ka sa wuturinka ya zama ƙarshen dare? Wa'ana akwai albarka wadda Allah ka sa ma rayuwarka. Mutane da yawa in an ce musu Allah ya sa ma rayuwar wani albarka, sai su ɗauka kuɗi. Kuɗi ba su ne albarkar rayuwa ba. Kuna fahimta? Albarkar rayuwa ka tabbata akan sunna, ka zama ba ɗan halamniya ba, ba ɗan kwaɗai ba, ka zama ɗan ko a mutu ko a yi rai akan sunnar manzon Allah. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka ja masa habbai kunne game da kwaɗai, shi ka ja musu kunne game da kwaɗai. Kuma saboda malamin da ya karantar da su ya iya karantarwa, shi yasa wallahi duniya ba ta ba sahabban manzon Allah shawa.
Ba su damu da ita ba, suna gudu tana bin su. Shi yasa duk wanda ka biyar duniya kuma sai kaga Allah ya hana mai ita. Akwai hadisi sahihi, akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aba Ubaida ibn al-Jarrah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Bahrain ya amsu jizya. Da ya zo ya karɓo jizya, bayan ya karɓo ya dawo, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an ka kawo kaya dan nan ya karabewa. Bayan ya karɓo jizyar ya taho, sahabban manzon Allah su kuma ba shiri suka wa abokansu ba. Don haka sai kowane sahabi ya ɗora aikawa a haɗo mawa da kaya sun taho, kuma ka san manzon Allah yanzu yanzu shi na rabewa. Don haka an ka cika masallacin manzon Allah, ko da Annabi ya gama sallar asuba, masallaci babu masoka cinciya, an cika dam. Abinda aka so a nuna ma, a'a, wato su sahabban na manzon Allah, saboda sun san wanda manzon Allah yake, kyauta siffa ce ta manzon Allah. Amma kana ahli sunna kam kam kam, baka taimakon kowa, kullun kuka haka, sai Allah ya lalata al'amarinka. Don haka manzon Allah, saboda shi kuma ya jaraba su, ya gwada musu duniyar ba komai ta ba, su hidda ransu. Annabi na gama sallah ya tashi, ya kamar cikin gida zai shiga. Marwacin hadisi ya ce fata arradu lahu, sai sun haka ma gitta manzon Allah. Ya zan fassara muku fata arradu lahu? Shine kamar mutum na ya saba baka zakka 10 ga watan azumi, shi ka baka 'yan miliyan guda ko 500,000, sai ya ƙyale ka sai an kai 13, 14, 15, har ka fara cin bashi. Jiya ka gane shi, yau ka gane shi, wai kuma kana gani a Alhaji kwana biyu. To kwana biyu ba yanzu ba, jiya kun haɗu ba. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah da ya tashi zai na gida, assalamu alaikum warahmatullahi, ya haɗu gane su, amma kuma fata arradu, sai sun haka ma gitta mai. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya murmushi. Bayan manzo Allah ya murmushi sai ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain. Ina tsammanin kun samu labarin Abu Ubaida ya zo da wani abu daga Bahrain. Qalu ajal ya Rasulullah, sun ka ce haka ne ya manzo Allah. In kai da suka ce a ai babu wannan, ajal ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum, ku yi bushara, ku gurace duk abin da ka horanta muku rai. Fa wallahi mal faqr akhsha alaikum, ina yi muku rantsuwa da Allah ba ni ji muku tsoron talauci, ba talauci nika ji muku tsoro ba, walakin ni akhsha an tubsata dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Yace wallahi ba talauci nika ji muku tsoro ba, na san imanin ku ya kai, babu talaucin da zai sa ku zo wurin mallamin cimbo, babu talaucin da zai sa ku sa a yi muku rubutun sha, babu talaucin da zai sa ku daura wata laya don ku yi kuɗi. Ba talauci nika ji muku tsoro ba, walakin ni akhsha an tubsata dunya alaikum, ni abin da nika ji muku tsoro a shinhiɗa muku duniya, a buɗe muku arziki ku wadatu. Me zai faru? Fatanafasu haka mata, ku yi gasa da ita kamar wadda na gabanin ku sun kai. Wannan ya ce sai na shiga irin motar wane, sai na yi irin gidan wane, sai na sa irin rigar wane. Ba abin da ka faruwa ba kenan. Sai manzo Allah ya ce fatuhlikakum kama ahlakatum, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Ya Allah ka tsare mu. Yanzu wannan manzo Allah yana ba su natsuwa na ku kwantar da hankalinku, ni duniya na san ba yadda za a yi ta sa ku lalace. Don shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya kawo magana akan duniya, to zaka ga mutanen banza su ka bin duniya sai ta lalata su. Shi yasa kaka jan Annabi na hudin ta issa abdud dinar, ta issa abdud dirham, kai bawan dinari ya taɓe, bawan dirhami ya taɓe. Manzo Allah yana ishara na za a kai wani lokaci da ɗan adam yana iya komi saboda dukiya, yana iya komi saboda kuɗi. Ya Allah ka tsare mana imanin mu. Mala ce babu shine mas'alatu sabi'a, wato mas'ala ta bakwai. Mala ce al-awqatul manhiya anin nafila fiha, wato lokutan da an kai hani game da yin nafila a cikin waɗannan lokuta. Akwai wasu lokuta da shari'ar da Allah ya aiko manzo Allah da ita, ko mun tsallake wani abu? Eh? Ina ganin matsala ta bakwai, malam yake cewa lokuta da an kai hani, lokutan da an kai hanin yin nafila a cikin waɗannan lokuta. Malam ce hunaka auqatun nuhiya anis salati tadawwi fiha, akwai wasu lokuta da an hana yin sallar nafila a ciki, illa mastusna, sai abin da shari'a ta yi istisna'i, ta ce banda lokaci kaza, kuna banda sallah kaza. Ma'ana akwai wasu lokuta da an hana a yi sallah cikin wannan lokuta, amma kuma shari'a sai ta yi istisna'i. Me istisna'i? Kamar sallolin da ake kira zawatul asbab, ma'abuta sabubba. Yanzu an hana yin sallah lokaci kaza, to kuma lokacin nan sai ka shiga masallaci, to wannan lokacin za ka yi sallah, wannan sallah saboda wani sabon umurni da ya yi tahsisin wancan umumi. Kuna fahimta? Don haka mala ya ce wahiya auqatu hamsa, shine wato lokuta guda biyar. Akwai wasu lokuta guda biyar da ba a yin sallar nafila a cikin su. Al-awwal, mala ya ce na farko, Min ba'di salati subhi, bayan sallar asuba. In an gama sallar asuba ba wata sallah da ake hatta ta dalu ash-shamsu, sai rana ta hudo. Ma'ana bayan gama sallar asuba ba a yin wata sallah sai rana ta hudo. Ina dalili? Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata ba'da salatal fajri, babu sallah, la salata, babu sallah, ba'da salatil fajri, bayan sallar asuba, sai yaushe? Hatta ta dalu ash-shamsu, sai rana ta hudo. Kuna fahimta? Ma'ana Annabi ya hana la salata, babu sallah, ba'da salatil fajr, bayan gama sallar asuba. Ka gama sallah, hatta ta dalu ash-shamsu, sai rana ta hudo. In ba rana ta hudo ba, babu wata sallah da shari'a ta baka umarni kai. To can da ya ce illa mastusna, sai abin da an kai istisna'i, to shine akwai sallolin da ka mance baka yi su ba, to an baka dama kana iya ramkawa, saboda an ramka a gaban Annabi bai yi inkari ba. Amma ka tashi ka yi nafila mutlaka wadda take za ka yi ta don neman wata falala ko lada, ba a yi sai rana ta hudo. Kuma in ranar ta hudo, akwai sallar da an ka yi umarni ka yi wadda Annabi ya wa suna salatul awwabin, sallar masu koma ma Allah. Don haka sai rana ta yi mi, sai rana ta hudo. Asani, na biyu, min dulu'i shamsi hatta tartafi'a, daga hudowar rana hatta tartafi'a. Dama ba an ce sai ta hudo ba? To ko ta hudo ɗin, kundun nan nata, hatta tartafi'a, sai ta tako. Ba wai kana ganin ɗan garji garjin nan nata ka tashi ta tabbata wa mutane sallah ba. Hatta tartafi'a qadarar rumhi, sai ta ɗaukako gwargwadon goron mashi. Amma fa fi ra'ayil aini, ga ganin mai gani, don ita rana ba a kwatanta ta da goron mashi, amma kai na ka cinkanta wannan lokacin kamar goron mashi. Shi na mala ya ce fi ra'ayil aini, ga ganin mai gani. Wa huwa qadaru mitar taqriban, gwargwadon mita guda, wato kusanto ma da ma'ana. Ayi ma misali, zaka ga ai jirgi in yana sama sai ka gane shi ya koma kamar dan jirgin wasan yara, amma na wasan yara na girma ne ya kai yayi girman wani gida, amma saboda yana sararin samaniya ya koma dan ƙarami. To ganinka an ka kai iyaka ti. Kun san da jinka da ganinka duk yana da limit, yana da iyaka. Yanzu inda jirgi zai tashi kusa gare ka, zaka ji yana rura, amma in yayi nisa zaka ji ya bar rura. Barin rura na yayi, jin kana an ka kai ƙarshe. Ganinka inda za a buɗe hili fallau, zaka ga wani wuri inda sama ta game da ƙasa, sama ta game da ƙasa, ƙarshen ganinka na an ka kai. Don haka ga ganinka abin da zaka cinka gwargwadon goron mashi. Wa yuqaddaru bil waqti bi hawala rubu'i sa'a, ana kaddarta lokacin da sadda rana ta tako bi hawala rubu'i sa'a, wato gwargwadon 1/4 na sa'a, minti 15. Ma'ana ka bari rana ta bullo da minti 15, sai ka tashi kai mi, sai ka tashi kai sallah. Kuna fahimta? Aumi aw sulusiha, ko sulusinta, minti 20 ko minti 15 ko minti 20, duk dai ana so a gwada ma cewa wannan garje-garjen na kwando rana lokacin da ya ka bullowa ba za ka tashi kai sallah ba sai ta tako kamar da minti 15 ko minti 20, shine sulusin sa'a. Fa izar tafa'ati shamsu, idan rana ta ɗaukako, ba da ɗulu'iha, bayan bullowar ta, kadarar rumhi, gwargwadon goron mashi, faqadinta ha waqtun nahyi, to lokacin da an kai hani na cewa ba a sallah ya riga ya ƙare, yanzu kana iya tashi kai sallar ka. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam li Amr bin Abasa, saboda maganar manzon Allah ga Amr bin Abasa, ya ce: salli salatas subhi, ka sallaci sallar asuba, summa aqsir anis sala, sannan ka takaita daga sallah, hatta tadlu ash-shamsu, wato sai rana ta bullo, hatta tartafi a sai ta tako. Ma'ana ka takaita daga sallah bayan kayi sallar asuba, yanzu ka saurara ka yi ta lazimin ka, ka takaita sai rana ta tako. In rana ta tako sai ka tashi kai sallah, wannan sallar luha kenan. Wali hadisi Uqba bin Amir, da kuma hadisin Uqba dan Amir al'ati wanda yana zuwa, dukkaninsu suna ishara akan mi? Akan wannan cewa manzo Allah ya hana yin sallah bayan sallar asuba. Wasalisu, na uku, inda qiyamis shams, wato lokacin tsayuwar rana, hatta tazula ila jihatil maghrib. Kuna fahimta? Wato hatta tazula ila jihatil gharbi, sai ta karkata zuwa yankin yamma, sadda rana ta take tsakiya ba a yin sallah wannan lokaci. Lokacin luha yana farawa da sadda rana ta ɗaukako, to kuma bai karewa sai sadda rana ta kai tsakiya. To rana na takewa tsakiyar nan, yanzu wani lokaci kenan? Yanzu lokacin azahar ya shigo, lokacin luha ya ƙare. Kuna fahimta? To sai ta ɗan karkata wato gehen yamma, waye da hulu waqatul zuhur, wato lokacin azhar ya riga ya shiga kenan. Tana kai tsakiya ta ɗan karkato, lokacin azhar ya shiga. Li hadisi Uqba bin Amir, saboda hadisi Uqba dan Amir, Allah ya ƙara yadda da Uqba dan Amir, ya ce salasu sa'atin, lokuta guda uku, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yanhana an nusalli fihinna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hanin mu Musa habbai mu yi sallah a cikin waɗannan lokuta. Wa an naqbura fihinna mautana, annabi yana hana mu mu turbuɗe gawawwakin mu a wannan lokuta. Wani lokaci? Hina taqalu shamsu baziga, lokacin da rana wato ta bullo tana tako, wannan ba za a turbuɗe gawa wannan lokaci ba, hatta ta tafi a sai ta ɗaukako. Lokacin da ƙundun rana yana jaja ga girɗin nan, sai ta ɗaukako sannan ake kai gawa. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, da lokacin da rana ta take tsakiya, hatta ta zula, sai ta karkata. Lokacin da rana ta take tsakiya ba za a kai gawa wannan lokaci ba sai ta karkata. Kenan an hana sallah, an hana kai gawa wannan lokaci. Kuna fahimta? Wa hina tatadayyifu lil ghurub, da sadda rana ta gangara zuwa faɗuwa, hatta ta garuba, sai ta hwadi. Ma'ana lokacin da rana ta gangara, kuna fahimta, tana da wani yalo yalo mai garwayin ja, wannan lokacin ba a yi, ba a turbuɗe gawa wannan lokaci. Wa ma'ana ta tadayyafu lil ghurubi, ma'anar cewa sadda rana ta gangara za ta faɗuwa, tamilu lil ghurubi, ana nufin ta karkata zuwa faɗuwa, to ba a yi wannan lokacin sai rana ta faɗi. Mala cewar rabi'u, na huɗu, min salatil asr ila ghurubi shamsi, daga sallar la'asar har zuwa faduwar rana. Ma'ana bayan sallar la'asar to ba a yin wata sallah ta nafila har zuwa faduwar rana, sai rana ta faɗi. Me yasa? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce la salata ba'da al-fajr, babu sallah bayan sallar asuba, hatta ta dalu ash-shamsu, sai rana ta huɗu. Wala salata ba'da salati al-asri, babu sallah bayan sallar la'asar, hatta tagiba shamsu, sai rana ta wato sai rana ta koya, sai ta gangara ta faɗi kenan. Kuna fahimta? Ma'ana sai rana ta faɗi. Kun ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana kun ga arrawatib da mun kai magana can, ko dai kai huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, ko kai biyu ba kafin azhar, biyu bayan azhar. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisi sahihi ya ce rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya rahamtar da mutumin da ya salla raka'a huɗu yaushe? Qabla al-asr, kafin la'asar. Hadisan in ka hada su, annabi ya hana sallah bayan la'asar, amma kuma wato wani lokaci ake nuhi da bayan la'asar? Shine ana nuhin bayan lokacin la'asar, ma'ana ba a yin sallah ko wace iri ta nafila wannan lokaci sai rana. In rana ta riga ta kwaɗi, to kuma ana yin sallah in ta kwaɗi. Missa saboda hadisin ɗan Abbas da Anas ɗan Malik da suke cewa masallacin manzon Allah, wanda abbako in ya zo da magariba zai aza an yi sallah. Saboda mi? Saboda yadda mutane suke sallatar nafila. Kuma mun ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi. Ga na uku ya ce liman sha'a, ga wanda ya so. Ashe kaga wannan lokaci da cewa sallu qabla al-magharibi, ka san ana nufin bayan rana ta hwadi. Don haka dai nan malam yana ishara bayan haɗuwar rana. Kuna fahimta? Mi a gaba? Eh, wal waqtul khamis, lokaci na biyar, idza shara'at fil ghurubi, in rana ta gangara zuwa faɗuwa, hatta ta giba, ba a sallah sai ta bace, ma'ana sai ta hwadi. Kama ta kaddama fi hadisin, kamar yadda ya gabata a cikin hadisi, fa takunu hadhihi al awqatul khamsa, sai ya zama waɗannan lokuta da mun ka ambata, mun ka ce guda biyar in jimallan, mahsura fi sala, kuna fahimta? Wato mahsura fi salasati awqatin, wato abin takaicewa ne a cikin lokuta guda uku. Duk da ya buɗa su da hwaɗi ya kai su guda biyar, to amma ana taƙaice su cewa sai a mayar da su uku. To in ana so a maishe su lokaci uku, sai mu ce mi? Wahiya min ba'di salatil fajri, shine bayan sallar asuba. Nawa kenan? Ɗaya. Hatta tartafi ash-shamsu, sai rana ta ɗaukako, qadarar rumhi, gwargwadon goran mashi. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, da lokacin da rana ta take tsakiya, hatta ta zula shamsu, sai rana ta karkata. Wa min ba'di salati al-asri, haka kuma lokacin sallar la'asar, hatta yatimmu ghurubu shamsi, har sai haɗuwar rana ya cika, ma'ana sai an tabbatar da ta faɗi. Kun ga ya mace su daga biyar ya dawo mana da su mi? Ya dawo mana da su uku, cewa waɗannan lokuta in dai ba sallah ce wadda ake kira zawatul asbab ba, tana cikin ma'abuta sabubba, ba a yi wannan lokaci. Duk da akwai malaman da sun ce ko ma'abuciya sababi ba za a yi ba, amma dai magana mafi inganci ma'abuciya sababi za a yi. Mece ce ma'abuciya sababi? Kamar mi? Kamar sallar tahiyatul masjidi ana yi ko cikin lokutan hani, kamar raka'a biyu na dawafi bayan ka kare dawafi, kowane lokaci na ka kare dawafi ana yi, ba su ciki. Kamar yadda babban malamin musulunci Muhammad bin Idris Shafi'i ya tattauna wannan matsala da hwadi. Malaci amma hikimatun nahyi an salati fi hadhihi al-awqat, amma hikimar da a cikin hani game da yin sallah a waɗannan lokuta, kenan akwai hikima. Mecece hikima? Faqad bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annal kuffara ya'buduna shamsa inda dulu'iha. Annabi ya bayyana cewa kafirai suna mi? Suna bautar rana lokacin da take bullowa. Kenan malam yana son ya faɗi akwai illatun nahai. Menene illatun nahai din? Shine annabi ya bayyana cewa kafirai suna bauta ma rana lokacin bullowar ta, suna zuwa wannan lokacin suna bautar ta, to kar ku yi kamanceceniya da su. Wa inda gurubiha, haka lokacin haɗuwar rana suna zuwa wurinta suna bauta mata wurin lokacin da za ta faɗi. Fatakunu salatul muslimi fi tilkal awqat, wato sai sallar musulmi ta kasance a cikin ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, ko lokacin hudowarta ko lokacin faɗuwarta, shine fi tilkal awqat fiha mushabahatan lahum, zai yi kamanceceniya da su masu bautar rana. Ma'ana masu bautar rana suna bautar ta lokacin hitowa da lokacin haɗuwa. In ka yi sallah wannan lokacin, ibada ka za ta yi kamanceceniya da tasu, kuma ka san ba a kamanceceniya da waɗanda ba mu ba. Allah ya ji kan Shehu Usman. Shi Shehu Usman ya ce wala ta tashabbahu bihim walau bi alqabi mulkihim. Kar ku yi kamanceceniya da su ko da laƙuba na mulkin su. A ce ma dan Maliki, dan Masani, sarkin yamma, katuka, garkuwa, duk ba a yi. Gargajiya ta. Sunnar Manzon Allah ba dan masanin, babu wani dan masani a sunnar Manzon Allah, babu wani garkuwa a sunnar Manzon Allah, babu wani dan Maliki, babu wani dan galadima. A'a, duk wannan gargajiya ta. Kai kana koyi da gargajiya? A'a, sunnar Manzon Allah babu wannan. Allah ya ji kan wato Shehu Usmanu, wato irin karantarwar da ya ƙasa Hausa, shi yasa kaga da yawa yawan su ba su son a karanta littafin Shehu Usmanu. Saboda ni? Saboda littafin Shehu Usmanu nan naga ya kai dakan ciki, wato shi ciki tankaɗin tsakiyar ɗaki. Kuna fahimta? Allah ya ji kai ne da rahama. Malam yake cewa wato sallar musulmi sai ta zama ta yi kamanceceniya da ni, ta yi kamanceceniya da masu bautar rana. Fa fi hadisi Amr bin Abasa, a cikin hadisin Amr bin Abasa, fa innaha ay ash-shamsu, ita rana, tatlu, tana hudowa, hina tatlu'u, lokacin da take hudowa, baina qarnai shaytan, tsakanin kahoni biyu na shaytan. Wa hina izin, wannan lokaci, yasjudu lahal kuffaru, kafirai suna sujuda ga rana. Fa innaha tagrubu hina tagrubu, rana tana faɗuwa lokacin da take faɗuwa, baina qarnai shaytan, wato tsakanin kahonin shaytan. Wa hina izin yasjudu lahal kuffaru, kafirai suna sujuda gare ta. To shi ne wasu suke cewa to wai waɗannan ƙahonin na shaytan me bayani akan su? A'a, annabi yayi bayani. Wada annabi ya kwaɗi haka nan mun ka tallafa. Wallahi ba mu ma tambayan manzon Allah wai yaya yaya mi. In dai mumini kake, ba dai annabi ya ce tana huduwa tsakanin ƙahoni biyu na shaidan ba? Wallahi mu da ka ce baka yadda ba, kashi ɗaya za mu baka. Saboda shi manzon Allah shi an ka ce abi idanu ruhe, yaya suke mu babu ruwan mu. Ha to manzon Allah da ya faɗa muna ya zo saman saman sammai ya gana da Allah, mun ka yadda, ya ka faɗa muna cewa rana tana huduwa tsakanin ƙahoni biyu na shaidan, haka tsaya wani muhawara? Eh, don haka mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta da ya faɗi kawai, ko ka fahimci bayanin ko baka fahimta ba, kawai imani za ka yi da abin da manzon Allah ya faɗi. Kuna fahimta? Yana cikin imani da gaibi. Annabi ya faɗi wani abu, ko ya kama hankalinka ko bai kama hankalinka ba, kawai ka miƙa wuya. Malam yake cewa haza an waqati dulu'i shamsi, wannan bayani shine wato game da hudowar rana, wa waqati gurubiha, da da lokacin haduwarta. Wa amma an waqati irtifa'iha, amma magana game da lokacin ɗaukakowar ta, wa qiyamu qa'imuz zahira. Kuna fahimta? Yanzu can abin da an kai magana na cewa suna bauta, kafirai suna bautata lokacin hudowa da lokacin haɗuwa. Kun ga ai duk yana magana ne akan lokacin, shine an waqati dulu'i shamsi, ana magana ne akan lokacin hudowar rana, wa waqati gurubiha. To amma lokacin ɗaukakowarta da lokacin da ta take tsakiya, shine wato waqati irtifa'iha wa qiyami qa'imuz zahira, da tsayuwa wani lokacin da ta take, lokacin da ta take tsakiya. Faqad bayyana sallallahu alaihi wa sallam illatun nahyi, shi ma annabi ya bayyana illar da ta sa annabi yayi hani fil hadisi sabiqi nafsihi, hadisin da ya gabata shi karan kai ne. Faqala, annabi ya ce fa in shine fa inna hina idhin tujjaru jahannam, wannan lokacin ana dabarbaka wutar jahannama. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba ku manta ba, baya mun karanta hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abidu bis salati min shiddatil harri, wato ku sanya yadda sallah saboda tsananin zahin rana, fa inna shiddatal harri min faihi jahannama, lalle tsananin zahi wato gyashi na wutar jahannama. To ana son a gwada ma wannan lokaci wutar jahannama tana tururi wannan lokacin, to an hana ka yin sallah wannan lokacin. Kuna fahimta? Fala tajuzu salatu tadawi fi hadhihi al-awqat, sallar nafila ba ta halatta a cikin waɗannan lokuta da mun ka ambata. Malam ya ce ba su halatta. To me yasa?
Illa ma warada dalilu bi istisna'ihi, sai abin da dalili ya zo da togace shi, ka raka ta yi dawafi, kamar raka'o'i biyu na dawafi. Kun ga an samu dalili ya togace su cewa su ana yi kowanne lokaci, li qaulihi, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya bani Abdi Manaf, ya ku kabilar gidan Bani Abdi Manaf, la tamna'u ahadan dafa bi hadzal baiti, kakku hana kowa wanda ya dawafi ga wannan daki, wa salla fihi ayyata sa'atin sha'a min al-layli aw nahar, min laylin aw naharin. Ya ku kabilar Banu Abdu Manafin, kakku hana kowa shi dawafi ga wannan daki cikin kowace sa'a yayi sallah, da daddare ko da rana. Annabi yayi umumi cewa cikin kowace sa'a mutum yayi dawafi, to kakku hana shi yin sallar da ake yi bayan gama dawafi, ko da daddare ko da rana. To kun ga wancan umumi da an kai, sai annabi ya tahsisi ne da wannan hadisin, ma'ana akwai wasu salloli waɗanda ma'abuta sabubba na ana yin su. Wa kaza qada'u sunnatil fajr ba'da salatil fajr, haka kuma wato ramka raka'atayil fajr bayan an yi sallar asuba. Ka taho baka samu ba, ka an kabbar da sallah, to ba za ka tsaya yin raka'atayil fajr ba. Amma ana sallame sallah, to an baka wata dama wadda kai ɗaya an ka ba shi ma in ba zaman ka kai ba, in abin kubce ma na yi. Amma kana ji ana kiran sallah kai kwancin ka, sai da aka kabbar da sallah ka taso, babu wani dalili da ya nuna karamka su. Su kuma falalarsu, annabi ya ce khairun minad dunya wa ma fiha, sun hi duniya da duk abin da a cikin ta, waɗannan raka'o'in guda biyu. Wato annabi ka ba da bonanza wadda babu inda zaka samun ta duk duniya sai taska annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa qada'u sunnati zuhri ba'da al-asri, haka kuma ka mance baka yi raka'o'in da kake yi ba bayan azhar, to su ma kana tunawa an baka dama kana iya yin su koda bayan la'asar na. Wala sai ma idza jama'a az-zuhra ma al-asri, balle ma idan aka haɗe tsakanin azhar da la'asar. Wa kazalika fi'lu zawat asbab, haka kuma aikata wato yin ɗaya daga cikin sallolin da ake kira ma'abuta sabubba, min salawatin, cikin salloli, ka salatil janaza, kamar sallar gawa. Kuna fahimta? Sallar gawa ta kama ku, to mafi yawan malamai sun ka ce ana yi ko waɗannan lokuta, amma akwai wasu daga sun ka ce ko sallar gawa ba za a yi ba a wannan lokuta. Wa tahiyatul masjid, da sallar da ake kira gaisuwar masallaci. Misali, ranar Juma'a annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin da ya ba kowa ya saurari liman. To amma kuma wannan umarnin sai kuma an ka samu annabi ya yi umarni, idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, idan ɗayan ku ya shiga masallaci kai ya zauna sai ya sallaci raka'a biyu. Kun ga wani sabon umarni na yayi mi yayi tahsisin wancan umumi da manzon Allah yayi. Kuna fahimta? Don haka kun ga tana cikin ma'abuciya sabubba. Shi na mala ya ce to ko da cikin tsakiyar rana tana tsakiya ta take ka shiga masallaci, za ka yi tahiyatul masjidi saboda tana cikin ma'abuta sabubba. Wa salatul kusufi, haka sallar kisfewar rana. Gashi lokaci ne da an hana sallah, to kuma za ku yi sallar kisfewar rana saboda an samu wannan matsala ta kisfewar rana. Shekaran jiya mun yi ishara ga abin da manzon Allah ya yi ishara da shi na mutuwar ɗane Ibrahim. Kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji da Ibrahim, kuma tare da haka Allah ya amshi rayuwar Ibrahim. Sai an kai daidai da rana ta kisfe wannan ranar, sai an ka samu kuma matsala, mutane ɗaya sun ka yaɗa ga gari har rana tana juyayi. Annabi bai bar su ba, kai tsaye annabi ya walwale matsalar. Shi yasa ake son malami Ahlus sunna wal jama'a duk inda ga an saba ma sunna bai cewa sai an hita. Ana wani wuri manyan mutane na sun ka saba, misali kun zo gaida wani basarake sai ka ga wando ne har kasa, to kanka cewa sai a'a, kawai in mata kama ka yi ƙoƙarin ganawa da shi wurin, ranka daɗe, ya kamata ka gyara, girman ka na faɗuwa, ya ana ganin rigar kana ja kasa. Kai mai nasiha ko baka yi ba? Baka cewa to ai babba ba awa babba nasiha. Kuna fahimta? Taro na kun kai wani wuri, kawai sai wanda an mai gidanku ya ce a bari har ajima a yi sallah sai mun ƙare mitin, kawai ta waye za kai mai tashi ɗaya za ka yi ka ce wallahi ranka daɗe baka kai wannan matsayi ba. To yanzu mu ɗauka sallar azahar ta lokaci yayi, sai gwamna ya ce muku ku bari sai an jima sai mu yi. Ana mitin ɗin nan sai kun ka mutu gaba ɗai. Duk kun zo ma Allah ba ku yi sallah ba kuma da gangan. Akwai matsala ko ba matsala? Wato duk abin da yake da alaka da umarnin Allah ba abin umarnin kowa, saba ma kowa akai. Kuna fahimta? Wa kazalika qada'ul fara'il fa'ita, haka ramka farillai waɗanda sun hakuce fi hadhihi al-awqati, a wannan lokuta. Kun ga malam sai ya ce ramka farillai da sun ka kurce. Me ake nufi? Ba ana nufin ka bar sallah da gangan ba. In ka bar sallah da gangan, wallahi ko raka'a 1000 kai ba su rama ma abin da ka bari ba. Ko ba wanda ya ce ma ka ramka in ka bari da gangan, sai dai istighfari. Amma waɗanda an kawa rangwame shine annasi wan na'im. Kwana ya ɗauke ka sai ka tashi lokacin sallah ya wuce, ko da ka walka lokacin da an ka hana yin sallah na wannan lokacin, to.
To kai ba da kai ciki ba, saboda Annabi ya ce duk wanda ya yi kwana ga sallah ko ya manta sallah, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Kana tunawa, tashi ɗaya za kai ka kabbarta sallah. Li umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don gamewar maganar manzon Allah da manzon Allah ya ce man nama an salatin, duk wanda kwana ya ɗauke shi daga sallah, auna siyaha, ko kuma ya manta ta bai yi ba, wal yusalliha, shi sallace ta yaushe? Iza zakaraha, lokacin da ya tuna. Kana tunawa, tashi ɗaya za kai kai sallar. Wali annal fara'ida dainun, domin su farillai fa bashi na, wajibun kuma wajibul ada'i, wajibi na a biya wannan bashi. Fa tu'adda mata zakar hal insanu, ana biyan su duk lokacin da mutum ya tuna, to lokacin ake ramka bashin. Kana tunawa zaka ramka bashin. Duk abin da nika son in ce muku shine waɗannan sallolin da malam ya kawo muna, ba wai ya kawo muna na kawai don mu karanta darasi mu bashi nan ba, a'a, saboda mu ɗabbaka shi a cikin ayyukanmu. Kuma ɗabbaka shi yana da alaƙa da ilimi. Dole sai mun yi karatu. In kai karanta darasi, to zuwa za kai ta bibita tai, kai ta bibita tai. Shine wani adibi ka cewa iza nama girrun fi dujal layli fashari wa qum lil ma'ali wal awali wa shammiri, idza anta lam tuqsir anil jahli wal khana asabta halima aw asabaka jahilun. Idza nama girrun fi dujal layli, idan wawa galbu dunkin daren sallah yayi kwana cikin duhun dare. Wa suke kira wawa? Shine mutumin da bai muzakara komi, baka muzakara ayoyin Alqur'ani, baka muzakara hadisan manzon Allah, babu wata mada ko ta wace iri ta addini da kake ɗauka kana yin muzakarar ta ko ka haddace wani abu, to kai an gama da kai. Don haka son aka yi ka tashi. Kun san hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda Allah yake ɗauke ilimi a duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbilu al-ilma bi qabli al-ulama, hatta idza lam yuqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fataddu wa adallu. Hadisi ne sahihi. Wato an ba manzo Allah jawami'ul kalam, don jawami'ul kalim wato wannan alamun na min alamin nubuwa. Wato za a kai lokacin da za ka ga mutane amma an ƙwace ilimi, babu ilimin. Shi na manzo Allah ya ce Allah inna Allah la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah bai ƙwace ilimi haka kawai a waye gari malami ya iya karatun Qur'ani, ya iya hadisi, ya iya fiqh, ya iya luga, ya a waye gari ya zan jahili. A'a, Allah bai haka nan. Walakin yaqbilu ilma bi qabli ulama. Allah yana ƙwace ilimi na ta hanyar ɗauke malamai. Duk wani bijinin malamin sunna da ke yawo a cikin Alkur'ani da hadisan manzo Allah, sai Allah ya kashe shi, sai a kawo kame kame, a kasa wanda zai maye gurbi ne. Abinda annan yana faruwa kenan. Walakin yaqbilu al-ilma bi qabli ulama hatta idza lam yuqi aliman, har ya zama babu wani malami mai karɓa sunan malami sai dai kame kame. Ittahazan nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙe shugabanni jahilai. Gashi jahili na tuburan, mutane kuma su riƙe shi. Saboda ni? Saboda su sun ɗauka tun da ɗan malam na dole ya zama malam. Wannan ba dalili ba ne. Ko dan malam kake, in baka yi karatu ba za ka zama malam ba. Ittahazan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu, sai a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, fa dallu wa adallu, su bace su batar. Ya Allah ka shiryar da mu. A ƙarshe abin da zan yi mana shine jan hankalin da nake muna, mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah yana karɓa addu'o'in bayin Allah, kuma ijaba tana sauka. Sannan ko mu ƙara kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Komi darin dadewa dai, in kana shugaba za a wayi gari ba kai a shugaba ba. In kana son ka gane haka, in ka shiga ofis diba sama, za ka ga hotuna na waɗanda sun ka gabace ka. Saboda halin da arewacin Najeriya yake ciki, hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kashe mutane lailan wani haran, kuma waɗanda ya kamata su yi wani abu sun ƙi yin wani abu, kuma ana ta kira ana cewa su yi kaza, su yi kaza. Jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, muna roƙon Allah ya sa musu hannu. Suna abin da ya kamata, Allah ya sa musu hannu ya ƙarfafa su. Bara gurbi cikin su, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abin da ya kamata ku sani, yan ta'adda suna na arewacin Najeriya suna cinikin mutane wanda kun kasa ana cinikin shanu, haraji suka azaba. Shi yasa na ce muku, in wani ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai ka ce ta su Bello Turji. In wani ya ce akwai gwamnati, sai ka ce ta su Bello Turji. Yanzu ka tafi jihohin arewacin Najeriya, ka ɗauki jihar Zamfara, ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Sokoto, ka ɗauki Kebbi, ka ɗauki Neja, ka ɗauki Kaduna. Kuma wannan yake nuna ma wallahi abin da Murtala Asa daga hudi, Allah ya barantar da shi. Shekara nawa ina faɗin sulhun da aka cewa ana yi da 'yan ta'adda sulhu ne na yaudara. Na sha faɗin haka ko ban sha faɗi ba? Yanzu akwai wanda bai gano yaudara ta sulhu da 'yan ta'adda ba? Wallahi duk wanda ya ɓoye wuta cikin haƙi sai ta tashi. Na faɗa muku, ba yadda za a yi wallahi ka tara mutum 100 riƙe da AK-47, wai ka ce ka yi sulhu da su, wai ka bar su da makamansu, wai har ka yi tunanin wai mutumin da ka sa ya kama mutum ya ce miliyan 50 a kawo mai, wai ka yi tunanin wai ya zauna yana jin yunwa yana riƙe da AK-47. Akwai mahaukaci irin ka? Yanzu akwai wasu 'yan ta'adda da ba su warware alƙawari ba? Dama sun saba warware alƙawari ko ba su saba ba? To duk 'yan ta'addar da an kai alƙawalla da su sun dawo sun warware.
To ba mu san abin da manyan banza za su koma cewa ba. Na faɗa muku, duk sadda an ka gaza a yaƙin 'yan ta'adda a kashe su, akwai wasu manyan banza da akwai sai su ce mun yi magana, 'yan ta'adda sun ce za a sulhu. Wallahi wannan sulhun dama ɗaya aka ba 'yan ta'adda, makaman da sun ka ƙare nasu su ƙara saye, abinci su ƙara, suna tabbatar da sun haɗa komi su koma su buɗe wuta. Ku ɗauki misali Bello Turji. Ba akwai manya da sun ka aika mai mutane ba, an ka zo an kai magana da shi, sun ka yi tsaye sun ka hana a yaƙe shi, sun ka nuna an yi magana da shi har ma ya ba da wasu makamai? Ba akwai manyan da sun kai wannan arewacin Najeriya ba? To Bello Turji yana nan. Mu dai in baka san ko ina ba, zo gabacin Sokoto ha gani. Mutanen Taɗi Bale da sauran ƙauyukan da a tsakaninsu, haka kawai ya ba su notice ya ce rana kaza bai sun ganin kowa ga gari. Kuma wallahi haka an kai. Gwamnatin tarayya ta sani, gwamna ya sani, mai alhorma sarkin musulmi ya sani, ba wani malami arewacin Najeriya da bai san haka ba. To yaya an kai ana bi Bello Turji a kashe shi, ba a san inda yake ba, amma in ana so a yi sulhu da shi, akwai wasu manya da suna buga mai waya su faɗa mai za mu aiko wa mutane a zo a gane shi. Akwai ranar da cikin wata guda so uku an ka zo wurin Bello Turji. Akwai mai ce muna ba ƙarme yan ta'adda gindi an kai ba? Dan Sadiyar gada ya kama mutane Zamfara, ya halaka wasu, ya amshi kuɗin fansa ga wasu, an kai rufa rufa, an ka ce ai sulhu za a yi da shi. Wasu manya da aka kira manyan arewa sun kai rufa rufa, sun ka gartsatsa da ƙarfi da yaji, sun ka hana a kai mai hari. Dan Sadiya ɗin ga yanzu ya koma haɗa makamai, yana tabbatar da ya zama yanzu yana shirye, yana iya yaƙi. Yanzu shekaran jiya ya tafi ya kai hari, ya kwashe shanu sama da 500. To Allah, akwai zalunci ko babu? Kaduna gada an kai ta kiran yan jarida, ana haɗawa da su, ana wa mutane ƙarya, sai a zo a yi hira da mutum a shirya da shi, ai mun samu zaman lahiya. Haka yan ta'adda, ku ji ɓannar da sun kai wannan satin. Hatta Birnin Gwari ɗin sun kashe bayin Allah. Don Allah, sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Ku te ku bincika Katsina, ko jiya sai da an ka kai hari an kashe bayan Allah da sunan cewa an yi sulhu da yan ta'adda. Muna roƙonka Allah ka isa mu mutanen arewacin Najeriya. Na faɗa muku, wallahi tun da Allah ya faɗi hukuncin yan ta'adda, babu wani abu da za a yi musu in ba wannan ba. Don Allah ma da zai faɗa hukuncin adatu hasarin yayi amfani da ita. Allah ya ce innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ya ce illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Bayan wannan hukunci guda huɗu, babu wani na biyar wanda Allah ya ce ai musu. Allah ya ce inna ma, abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon masu yaƙin Allah, masu yaƙin manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa banna a bayan ƙasa. Akwai yaɗa banna a bayan ƙasa kamar abin da su Bello Turji kai, su zo su tare mutane, su kashe wasu, su kwashe wasu, su yi raping ɗin mata, su kashe na kashewa, su tafi da wanda suka taya da shi, su sa a kai musu kuɗin fansa, bayan an kai su koma su kashe mutane. Satin da ya wuce muka faɗa muku cewa cikin Zamfara, Tsahe ta Yamma, akwai bayan Allah da 'yan ta'addan nan sun ka kama, sun kai musu bidiyo, sun ka aza musu kuɗin da su waɗanda aka kama ba su taɓa ganin su ba. Cikin su akwai malamin addini, Malam Bashiru mai almajirai, shi an ka sa yayi jawabi. Har yanzu suna can saboda ni kuma wannan ɗan ta'addar da an nan riƙe da su, yaron Ado Aleru na, ana ce mai Alti, saboda an kashe Isu. Yanzu yaron Ado Aleru Alti shi ya aza mutanen nan haraji, ba su da yadda za su yi. Wai kuma wani munafikin Allah ya zo ya ce muna ai ana ina ƙoƙarin da aka yi, ina abin da aka yi na zaman lahiya? Duk wanda adda hannu cikin wannan abin, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Allah ce wa yas'auna fil ardi fasadan, ni a hukuncin su Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su. Kashewa, Allah ce in an kama su Bello Turji a kashe su, babu wani abu da za a saurare. An yuqattalu aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannayensu da ƙafafunansu ta saɓani, hannun dama, ƙafa hagu, a sare, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ce wannan azabar da na faɗa ita ce kaskance su a nan duniya, a lahira kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya istisna'i, ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kahin a samu iko gare su. Bello Turji tuba yayi? Ina manyan banza da sun ka ce sun yi abin nan da Bello Turji, wai har Bello Turji ya ba da makamai. Wasu na huɗu aka kira manyan arewa, wai Bello Turji har ya ba da wasu makamai. Tun lokacin da faɗa muku ni ce wallahi ƙarya ta, yaudara ta, cin amana ta, Bello Turji bai ba kowa makami ne. Ne faɗa muku cewa su Bashari ma ne da an ka tayi tare da su, makaman da ya ƙwace ga jami'an tsaro suna gwamnati ta bi ƙarƙashin ƙasa ta Amso wasu shi da aka ce Bello Turji ya bada makamai. To ga Bello Turji nan ya samu mutane haraji, ya tadda bayin Allah. Wallahi komai rashin imani ka kaga halin da ake cika arewacin Najeriya, zaka hushe da kuka. To da Allah ya ce wato illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasa Hausa, ba wani malamin tafsiri da ya kawo ayar ya fassara ta, cikin fassara ta ya kawo cewa wai ana sulhu da barayi masu ƙwace dukiyar mutane. Ku karanta tafsirin Qur'an Azim na babban malamin Ibn Kasir, ku karanta tafsirin Imam Al-Qurtubi da sauran tafsirai dukkanin su. Kai Imam Al-Muhaddisi na Imam Al-Bukhari, ƙarƙashin fassara wannan aya sai ya kawo dogon hadisi, ya ce wasu mutane sun ka zo Madina sun ka samu rashin lahiya, manzo Allah ya umarni a tafi da su bayan garin Madina a ba su nono raƙuma da hitsarin raƙuma. Da sun ka warke sun ka kashe waɗanda an ka ba wannan, waɗanda an ka ba hukum waɗannan raƙuma. Annabi ya sa an haka su, an haka kashe su. Manzon Allah bayan ya sa an kashe su, sai Allah ya aiko: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Allah ga hukunci da ya ce a yi musu. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. To haka mu abinda muka cewa, bayan addu'a akwai aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam isti'idadi yayi tattali. Na faɗa muku, kowa ya sai bindiga. Wallahi kowa ya sai bindiga. Yanzu ba mustahabbi ba, wajibi na ga kowa ya mallaki bindiga. In kana da mashin na hawa ka sai bindiga. Yanzu dai ta bayyana waɗannan 'yan siyasa makaryata na, mayaudara na, azzalumai na. To yaya za mu yi mu yi maganin su? Shine kuma ka sabunta ƙuri'arka, ka yi addu'a, ka sai bindiga, kuma ka sabunta ƙuri'arka. Wallahi ba daidai na muna bari 'yan ta'adda na zuwa yau su ɗauki 10, gobe su ɗauki 20. Kullum muna cewa an ɗau mutum kaza Zamfara, an ɗau mutum kaza Sokoto, an ɗau mutum kaza Katsina. Ku diba ku ga su manyan arewacin Najeriya ba su da matsala. Saboda ni, saboda ba su aka kashewa ba. Tsakaninku da Allah, wannan bala'in da aka yi, inda an ɗauki matar shugaban ƙasa ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗau matar gwamna ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗauki koda sanata dai arewacin Najeriya ana zama haka? To me yasa mun ka zauna haka? Saboda su suna da yaƙini cewa mutanen arewa da lokacin zaɓe yayi za a baka taliya da ƴan kuɗi ka zo ka zaɓi bala'i. Wallahi kai ba sai an faɗa ma ba cewa yanzu wajibi na kawo kanka mahita. Mutanen ƙauyuka, na sha faɗa muku, ku yi group da kun kama ɗan ta'adda ku kashe shi. Ku yi group da kun kama. Rayuwa guda gare ku, rayuwa guda gare. Kan min mitatin illatu hada labul hayati wa hayatin sababu hata arudun lil mauti. Da yawa zaka ga gawar da sababin da yasa ta zama gawa, wallahi neman ya za a rayu. Kawai a ce wai yan ta'adda ƙwarori sun taho da bindigogi sun game gari guda 10 sun tashe su. Ku ji don Allah abin da ka faruwa gabacin Sokoto. Ina yan kasuwar gabacin Sokoto? Ina yan siyasar gabacin Sokoto? Bai kamata ku sai bindigogi ku raba mutanen ku ba? In kwamishinan yan sanda ya tambaye ku, ku tambaye shi cewa ya an kai Turjiyar mallaki bindiga. Wallahi kuma ku yi tabbatun maganar doka. Wallahi halin da ake ciki, da a zo a yi raping ɗin matarka kana gani, a ɗauki ɗiyarka a yi zina da ita, a tafi daji da su, ka biya miliyan 50 kuma a kashe su. Na nace da Allah gara mu ji cewa an kama ka. Me aka kama ka? An kama ka da bindiga, wai ka sai bindiga. Yanzu don Allah, ga yadda yan ta'adda suke yi muna, mutuwa bata yi sauƙi ba. Wallahi mutuwa ga mutum cikin izza ya hi rayuwa ta kaskanci. Su yi ma bidiyo, su yi ma walakanci. Kuma wallahi waɗannan yan ta'adda, annabi ya hana mu ba su dukiyarmu. Don manzon Allah akan haka ma manzon Allah yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar dukiya ta yayi shahada. Bello Turji ya ce kuɗi, ka ce a wallahi kuɗi tun da na halal na ban baka su. Ku yi bala'i da shi, amma ya zaka iya muƙawama da shi? Shine kai ma ka sai taka. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wallahi lalaci na a zo a sallama ma a ɗauki matarka a yi zina da ita. Wallahi a ɗauki gawarka yahi sauƙi don kayi shahada. Wai kana gudun kai shahada na? Saboda haka abinda nika ce muku, ku ɗaga hannu mu yi abinda mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, ya Allah, kai ka iya karewa. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare waɗanda sun ka ɗaure wasu Bello Turji gindi. Ya Allah, turuzan birni da turuzan daji, ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, kwamitin sulhu da kan wace shi, Allah ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya Allah, wa da kan wace kwamitin sulhu, ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya ku al'ummar musulmi, irin waɗanda ba ma ban mai ku yi ta sakan musu. Ba ku mamaki wannan makarantar da taimakon Allah da izza da ƙarfin Allah, ku diba yadda manyan arewa sun kai tsaye sai sun yi sulhu da 'yan ta'adda, amma wannan makarantar ta kalubalanci wannan abin. Shi yasa ko haga manyan arewa yanzu ba su da target ɗin ba makarantar gaba, saboda bala'in da suka shiryawa ƙarƙashin ƙasa ta ma 'yan ta'adda mahita. Allah ya roshe wannan. Yanzu don Allah, ko yau an haka shi Murtala asa da buƙata ce bata biya ba. Yau me hukuncin zuwa sulhu da 'yan ta'adda Najeriya?
Ta'addanci yanzu da an gane ka daji wurin sulhu da 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake. Don Allah, an yi nasara ko ba a yi ba? Sako ya kai ko bai kai ba? Shi yasa ne faɗa muku, hatta rigingimun da kun kaji sun taso tsakanin Murtala Asada da ɗan ƙaramin ministan tsaro, agaji na an ka nema da shi. Saboda haka an ka ɗauki karatuttuka da bayanan da Murtala Asada ya yi, an ka yaɗa don su ɓoye wasu masu gidajensu. Kuna fahimta? Wasu masu gidajensu sai sun kaɓo shi ko da yake galbuna sai ya tare haɗan ga haɗan nan ya zama mai matsala. Ko tambayan muna su ina magana kotun Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.